Macen Sirri, babi na 10. Idan wannan ne farkon zuwanku, don Allah kar ku manta da danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Da fatan za ku mana afuwa. Na ji na shiru kwana biyu domin gabatar da wannan littafi mai suna Macen Sirri. Amma insha Allahu daga yau idan muka fara kuma har sai mun ida shi insha Allahu. Fata na dai ku danna mana subscribers. Mun gode. Hannunta Momi ta riƙo suka taho harabar gidan tare da sanya ta a mota. ‘Yan uwan Momin ɗin ma suka shige, Momi ta koma ciki. Ranta farin ciki, ranar take jira gashi ta zo. Sun yi tafiya mai nisa kana suka iso katafaren hall ɗin da ya gaji da haɗuwa. Sudais ya fito hannunsa riƙe da Intisar ana fesa su da turaruka suka ƙarasa ciki. Ko da suka shiga baka jin ƙaran komai sai ta waƙar Larabawa. Sosai gurin ya ƙayatu ya kuma burge, an yi hoto, an ci an sha, sun yi manni tare da raye-raye irin na Larabawa. Zuwa ƙarfe 11 na dare aka rufe taro da addu'a tare da haramar komawa gida. Mayar da Intisar gida aka yi, inda Sudais shi ma ya koma nasu gidan. Yana shiga ya sami Jamila a falo hannunta riƙe da remote. Sallama ya yi tare da cewa, "Wato shine baki zo gurin taron ba, ina ta zuba ido ko?" Ba don tana son ta dinga jin muryarsa ba, cikin ƙosawa ta ce, "Kaina ke ciwo." "Subhanallah, kin sha magani?" Sudais ya tambayi Jamila yana taɓa kanta. "I, na sha," ta ce tare da miƙewa. Ta ce, "Yaya, an ɗinka min ankon?" "I," Sudais ya ce, "yana ɗakina, gobe ki zo ki amsa." "Tom, na gode," Jamila ta ce ta wuce ɗakinta. Tana zuwa ta faɗa gado tare da sakin kuka mai cin rai. Gani take ta rasa Sudais har abada. Yau ta kasance Asabar, yau ne dubban al'umma da shaidu suka shaida ɗaurin auren Sudais da Intisar lakaɗan ba ajalan ba. Bayan ɗaurin aure Sudais ya da abokansa suka taho gidansu. Kai tsaye a ɗakinsa suka yada zango. Daga ɗaya daga cikin abokanansa suka zo daga Saudiya mai suna Suleiman ya ce, "Ango, ka more da amarya, ina taya ka farin ciki." Abokan ɗayan mai suna Kamis ya ce, "Za a kwashi gara fa gwanina." Shi dai Sudais murmushi yake bin su da shi. Dukan da ya ji ne ya sa shi cewa "Ouch!" Suka tuntsire da dariya dukansu. Zuwa yamma aka shirya ango cikin shadda mai tsadar gaske. Shaddar fara ƙal, sai hularsa da ta sha ado da takalminsa mai masifar kyau. Hatta gashin kansa ma ya sha gyara. Kamis ya riƙo hannun Sudais suka wuce cikin ɗaki da dama a falo suke a zaune. Bayan sun shiga sun zauna, Kamis ya ciro wata takarda mai kyau mai ɗauke da magani ya miƙa, ya buɗe firij ya ɗauko faro ya tsiyaya masa a glass cup ya miƙa masa. Sudais da ke kwashe ya kwashe da dariya ya ce, "Wato ku har yanzu ba za ku sauya al'adar ku ba ko?" Shi ma Kamis ɗin dariya ya ce, "I, kuma dole ka sha, ko kana so ta ce maka rago ne?" Ba tare da ya ƙara magana ba ya karɓa ya shanye suka dawo falo. Zuwa ƙarfe 9 aka fara haramar tafiya ɗauko amarya, da Dada da sauran 'yan uwan Momi aka tafi ɗauko Intisar. Kasancewar a ɗayan part ɗin gidan za ta zauna, shi ma yana ɗauke da ɗakuna amma shi babu gidan sama a ciki. Intisar ce zaune a tsakiyar ƙawayenta ana tsara mata kwalliya, sanye take da orange ɗin lace mai kyau da tsada ya sha ɗinki. Hannun ta ƙanwar Momi ta riƙo suka nufi ɗakin Momi, aka zaunar da ita tare da yi mata nasihohi akan zaman aure da haƙuri da juriya. Daga nan aka wuce da ita ɗakin Daɗi, shi ma nasihar ya yi mata akan haƙuri da biyayya. Suka fito aka fara feshe ta da turare suka nufi inda ƙawayen nata suke. Rankaɗa gudar da suka ji an yi ya sa ilahirin mutanen gidan suka tabbatar da motar kai amarya ce ta iso. Aka fara fiffito da amarya da ƙawayenta ma suka fito. Already an gama jere tun ranar Talata, kasancewar gidan babu nisa yasa ba su yi wata tafiya mai tsayi ba aka shigo unguwar. Horn motocin suka yi aka buɗe musu gate suka shige. Motar farko ita ce ta amarya, aka fito da ita kai tsaye side ɗin Momi aka yi da ita. Jamila na zaune a falo ta ji ana shirin shigo da amarya, gabanta ne ya ba da ras. Kai ka ce wacce za a yi wa kishiya, ta hau wurga idanu tana jiran ta ga irin haɗuwar da amaryar tasu ta yi. Sallamar.
Masu shigo da amarya ce ta karaɗe kunnuwanta da mutanen da ke zazzaune a falon. Amsawa suka yi tare da yi ma masu kawo amarya lale. Momi da Dada suka fito suna yi musu sannu da zuwa. Nasihohi aka yi mata, daga bisani aka kai ta fat ɗinta. Ko da suka isa fat ɗin, kowa sai san barka yake duba da irin yadda ya haɗu ya yi kyau. Kai bedroom ɗinta aka wuce da ita, aka ajiye ta kan bed tare da ƙara jaddada mata ta yi wa mijinta biyayya. Intisar bata san ta yi aure ba sai da ta ji ‘yan uwa da ƙawaye na cewa sai mun sake haɗuwa, sai mun sake dawowa. Ta fashe da matsanancin kuka tare da riƙo hannun babbar ƙawarta Halima. Dole suka dawo domin rarrashinta. Ba su suka bar gidan ba sai ƙarfe 11:30 na dare. Bayan kowa ya tafi, Intisar ta share hawayen fuskarta tare da ɗaga hannu sama ta ce, "Alhamdulillah, na gode maka da ka bani Sudais a matsayin mijina." Ta dawo falo tana ƙarewa falo kallo, ta koma kan bed ta zauna saboda ta ji alamun ƙarar mota. Janyo mayafinta ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Da sallama Sudais suka shigo shi da abokanansa, hannunsa riƙe da ledoji. Kai tsaye suka nufi bedroom. Suleiman da ke ya bi su ba da yake ya fi su surutu ya ce, "Wai ina amaryar ta ɓuya ne?" Intisar da ke zaune kan bed sai da ta dara tare da sake gyara mayafinta. Suna shiga suka nemi guri suka zauna. Yau dai kam Sudais babu yawan surutu. Kamis ya ce, "Ina ragowar ƙawayen aka tattare su duka?" Sai da Intisar ta yi dariya kana ta ce, "Gobe za su koma school, shi yasa suka tafi." Murmushi Sudais ya yi kana ya ce, "Don Allah ku yi addu'a, dare fa yayi." Kamis da ke kallon Sudais ya ce, "To fa." Ya kamo hannun Suleiman ya ce, "Kaga, mu yi fatiha mu tafi, koran mu ake." Ita kam Intisar dariya take musu a cikin mayafi. Daga ƙarshe dai ganin ango na gyangyaɗi ya sa su suka yi musu addu'ar zaman lafiya da zuri'a da buɗi madawwami. Suka ajiye mata 50,000 suka fita. Miƙewa Sudais ya bi bayan su suka yi sallama tare da ce masa ya kula da amarya sosai. Bayan dawowar Sudais ya nemi guri ya zauna a falo. Ji yake ya gaji sosai, saboda haka yawo da yawan surutu bai yi wani yawan surutu ba. Yau kam ya sha shi babu laifi. Kicin ya wuce ya ɗauko plate da cokali da cup, ya dawo ɗakin nata ya ajiye ya haye gadon. Ganin ta kwanta, a hankali ya je saitin kunnenta ya ce, "Haba mai Inti, ki tashi ki ci abinci, na san baki ci komai ba." A shagwaɓe Intisar ta ce, "Baby, na gaji, tun safe ban huta ba, wallahi ko ina nawa ciwo yake." Cikin lallashi Sudais ya ce, "Tashi ki ci, ba zan bari hannunki ya taɓa ba, akwai hali ma ni zan dinga tauna miki." Murmushi Intisar ta yi ta miƙe tare da zuro fararen ƙafafuwan ta zauna kusa da Sudais. A kan kafet ta ɗora kanta cinyarsa tana zuba masa shagwaɓa. A hankali yake bata tana ci yana tsiyaya mata milk mai sanyi tana sha. Sai da ta yi nak sannan ya ci kaɗan ya ɗaga ta ya ɗora kan bed kamar baby. Ya kwashe kayan ya ɗora kan fridge, ya dawo tare da shiga toilet ya yi brush, ya tafi bedroom ɗinsa ya watsa ruwa. Sauri sauri ya fito sanye da doguwar jallabiya mai hula. Bayan ya feshe jikinsa da turare ya fito ya nufi bedroom ɗinta. Yana shiga ya samu har ta sauya kaya izuwa na barci ya kwanta. Ya riƙo hannunta ya ce, "Tashi ki yi alwala ki zo mu yi sallah, na yi tawa alwalar." Ba tare da ta yi masa musu ba ta je ta yo alwala ta dawo ta ɗauki hijab ya shimfiɗa musu sallaya ya ja su sallah. Raka'a biyu suka yi. Sudais ya ɗora hannunsa a kanta ya dinga kwararo mata addu'o'i kana ya sanya mata albarka. Bai tsaya tambayar ta abubuwan da suka shafi ibadu, ya san babu wanda zai ce ta gyara. Miƙewa Intisar ta haye bed tare da jan bargo saboda sanyi da ta ji yana busowa. Sudais ne ya ninke sallaya ya kalli agogon da ke manne jikin bango, ƙarfe 1:20 na dare. Ya waro ido tare da yaye labulen windo ya ga wani gagarumin hadarin da ke kaɗuwa. Hakan ya haifar masa da kasala ba kaɗan ba. Jiki a sanyaye ya hau kan bed ɗin tare da rungume Intisar ya matse ta a ƙirjinsa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Don Allah muna roƙon ku kar ku manta da danna mana subscribe. Mun gode.